Mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku saurari wannan shiri wanda a cikinsa ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar. Cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya, da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan fili namu na mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu. Kamar yadda na faɗa mana cewa Fatiha rukuni ce a cikin karatun sallah, wanda kuma duk bai karanta Fatiha ba ko ta zamo ba daidai ba, to kusan za ka iya cewa sallarsa ta samu matsala kuma ya zama ba shi da sallah gabaki ɗaya. Mun faɗa cewa akwai haruffa na Larabci 12, wasu ba mu da su kwata-kwata a yarenmu na Hausa, wasu kuma akwai su amma rabi da rabi, ba yadda Larabawa suke furtawa muke furtawa ba. Alal misali, in mun ɗauko daga alifun, ba'un, ta'un, sa'un, akwai harafin sa'un, wato shine ca. A karatunmu na allo muna ce da ita ca, ma'ana mai ɗigon nan guda uku. To wannan harafin kwata-kwata ba mu da shi a cikin yarenmu na Hausa. In kana so ka faɗi wannan harafi daidai, sai ka fito da harshenka tsakanin wato ainihin haƙoranka. In mai fataha ne ya zama tha, idan kuma mai kasara ne ya zamo thi, idan mai dhamma ne ya zamo thu, ma'ana ya zamo tha, thi, thu. Matsalar ita ce, idan muka furta sa a inda wannan tha ɗin take, to wannan abun zai iya bayuwa zuwa ga ma'anar da ba ita ake nufi ba, wanda insha Allahu in mun zo karatun Alƙur'ani duk misalai irin wannan za su zo. To saboda haka kenan ashe tha, thi, thu, haka ya kamata mu furta wannan harafi na ca. Yanzu a Larabci muna da alharithu, muna da alharisu, akwai alharisu. Alharith bitha shine manomi. Afara'aytum ma taharthun, ba ni labarin abin da kuke nomawa. Kenan alharthu noma, alharithu manomi. To amma da zaka ce alharisu, ma'ana da sinun, ya zamo mai gadi kenan, ya zamo mai tsaron wani abu. A lokacin da inda zaka furta sadun alharisu, alharisu, wato ya zama kamar mai kwaɗayi akan wani abu, domin alhirsu a Larabci ya zamo cewa ainihin kwaɗayi kenan. Sannan za mu ga cewa asabbu zagi in aka karanta da sinin wanda ba shi da kauri, amma asabbu bisad ya zamo zubowa. Misali, Allah subhanahu wata'ala yake cewa falyanzuril insanu ila ta'ami inna, a wata ƙira'a ko anna, anna sababna al-ma'a sabba, ko inna sababna al-ma'a sabba, mu ne muka zubo ruwan sama zubowa.
Kaga Allah ke faɗan aikin da ya yi mana na saman mana ruwa domin mu samu abinci. To in ka zo sai ka ce anna sababnal ma'a sabba, kaga cewa kake mu muka zagi ruwa zagi, wal iyazu billah. Kaga zubowa ake nufi. Me ya canza ma'anan nan shine siranta harafin da haƙƙinsa a kaurara shi. So shine sado. Wato akwai hikima a cikin rubutun Ƙur'ani ko kuma ka ce ma haruffan Larabci. Sinun saboda shi ba shi da kauri a faɗa, sai aka yi shi siriri, aka yi masa haƙora guda uku. Shi kuma sadun saboda yana da kauri sai sa a rubutun ma kauri gare shi. Ma'ana yadda yake da kauri a rubuce, to a faɗarsa ma so ake zama ka kaurara. To saboda haka kenan sa'un shine harafi na farko a cikin jerin huruful hija'iyya wanda ba mu da shi kwata-kwata. Kenan idan kana so ka furta karatun Ƙur'ani daidai, ya kai ɗan uwa, koyi yadda ake furta sa'un, ma'ana ca mai ɗigo uku. In ta zamo mai fatha ta zamo tha, kasara fi, damma thu. Wannan a gurguje shi ne harafi na farko. Harafi na biyu shi ne ha. Harafi na ha, abinda za mu kira da yarenmu na makarantar allo, ko dai don wannan harafi zai iya zama farkon kalma ko tsakiya ko ƙarshe. In ya zamo farkon kalma to shi ake kira ha ƙarami ko ha'u, ko ya kasance ƙarshen kalma. In ya zamo tsakiyar kalma, a yarenmu na makarantar allo za a ce ha saɓe, ana furta shi ha, hi, hu. Wato da yawa mu a wajen furtawa, ba ma da yawa ba, gaba ɗaya in dai Bahaushe ne baya da shi. Misali, alhamdu, godiya, yabo, amma alhamdu rushewa kenan ko rugujewa. Kai lokacin da ka zo za ka yi sallah ka tsaya gaba ga Allah, ai yabon Allah kake. Za ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa wani hadithi na manzo alaihi salam, kuma hadithi ne kudusi, Allah yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Allah yake cewa na raba sallah tsakanina ni da bawana, kuma bawana yana da abin da ya roƙa. As-sala a nan al-Fatiha ake nufi. Me yasa aka ambace ta da sunan sallah? Domin jigo ce a cikin sallah, in babu ita babu sallah. Sai ya ce idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya gode min. To kaga kenan lokacin da ka ce alhamdu, lokacin ne take ɗaukan ma'anan yabo da kuma godiya. Amma in ka ce alhamdulillahi, wato in baka fitar da shi a matsayin ha ba, kawai ka ce alhamdu, ha babba ka faɗa, ha babba ka faɗa. Ha babba shine farkon kalma ko tsakiya, in ya je ƙarshe mu ce haƙuri a yarenmu na makarantar allo. Allah ya ce wa taral arda hamidatan, zaka ga ƙasa an ruguje a mace. Kaga hamida matacciya, ko ka ce rusasshiya ko ruguzajjiya. To kaga lokacin da ka zo ka ƙi furta ha'un yadda yake, kawai ka ce alhamdulillahi, fassara ba za ka ji daɗin ta ba idan aka fassara. Kuma matsalar shine rashin fitar da wannan harafi daga mafitarsa. Ha a tsakiyar maƙogwaro yake, ha da wannan iskar za a je shi, hi in ya samu kasara, hu in ya samu damma. To ashe ya kai ɗan uwa wanda kake so ka samu cikakkiyar lada a karatun Qur'ani, kuma kake so sallar ka ta zamo zanzan, ashe sai ka koyi yadda ake furta ha. Abinda zai baka mamaki, zaka ga mu in abin da ya shafi duniya ne, wallahi ba ma sakaci. Yanzu haruffan nan na A, B, C, D, ai su ma za ka ga cewa da bambanci a wajen furta su. Da za ka zo ka furta su ba yadda Bature yake furtawa ba, wanda ya san boko zai ma dariya ya ga cewa wannan ɗan koyo ne, wannan bai san yadda ake furta ainihin kalma kaza ba. Misalai suna nan da yawa, ba na so na ɓata lokaci na, amma dai zan kawo misali ɗaya. Yanzu ka ɗauki P da F.
Ai ba daidai bature yake furta su ba. Yadda zai furta P daban, F daban. Yanzu ka ɗauki kalman Turanci, misali ka ce power ko people, P za ka yi amfani, amma da za ka ce flower, ka zo ka ce fulawa, a wanda ya san Turanci dariya zai maka, ya ce baka ma iya faɗin F ba. Kenan ita sai ka ɗora haƙoranka akan leɓenka sannan ka faɗe ta daidai. To wannan in ya zamo a wani yare kenan wanda ba na addini ba, to ina ga yaren addini shine ainihin Larabci, mun babu aula dole mu koya. Saboda haka kenan ha, hi, hu, wannan ba mu da shi, dole sai mun koye shi. Sannan kuma wato ainihin mun koye shi ɗaiɗaikunsa kuma a cikin kalmomi da jimloli. Harafi na uku shine kha, harafi na kha'u. Shi ma wannan idan muka duba ba mu da shi a yarenmu na Hausa, mu ka muke da shi, amma Larabawa suna da kha, khi, hu, kha, kha. Ma'ana shi ma wannan in dai muna so mu yi karatu daidai, ai dole ne sai mun koye shi. Misali Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Kaga kha, khi, hu, khalaqa ya halitta. Yanzu akwai wanda zaka zo ce min sharri ma halaka, halaka ya aski, alhalqu aski, halak wanzami ma aski. Kaga kai da kake neman tsarin Allah min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta, to inda za ku kuskura ka ce halaka, ka ce abin da ya aske kenan, wal iyazu billah. Kaga wannan kalma ta yi muni. To kenan ya za mu yi? Sai mu je gun wanda suka iya sai mu koya. Kha, khi, hu, ma'ana shi wannan farko-farkon maƙogaro yake. Shi yasa za ka ga cewa malaman tajwidi sun kasa maƙogaro gida uku. Akwai adnal halq da aqsal halq da kuma wasatul halq. Farkon maƙogaro haruffa biyu ne, na faɗi ɗaya yanzu kha, wanda insha Allahu za mu je gun abokin nasa nan gaba shine ghainun. Sannan tsakiyarsa haruffa guda biyu, ha'un mun faɗe shi, akwai abokinsa za mu faɗa nan gaba shine ainun. To kenan yanzu idan muka duba tun ba a yi nisa ba cikin huruful hija'iyyan nan, tashin farko mun sami tha'un ba ma da ita. Mataki na biyu mun samu ha'un ba mu da ita. Abu na uku shine kha'un ba mu da shi. Kenan dole sai mun koyi yadda Larabawa suke furtawa. In mun ƙara gaba akwai zalun, abin da muke kira zal. Kun ga shi zalun kaman dalun ne aka ɗora wa ɗigo sai ya zama zalun. To da wancan tha'un da muka faɗa ma'ana ca da kuma zalun mafitarsu ɗaya. Kowannensu in kana so ka faɗe shi daidai sai ka fito da harshen ka tsakanin haƙoranka. Za, zi, zu, za, zi, zu. A nan a Larabci akwai kalma da za ka ga cewa kamar mu Hausawa in mun tashi furtawa furta ɗaya za mu yi mata. Misali akwai azzillu, akwai azzillu, akwai azzillu, kuma kowanne da ma'anarsa. Waccan ta farkon zalun ne, wannan ta biyun zayun ne, wannan ta uku kuma za'un ne. Mu duk mutum za mu ce zalla, kuma an fassara za ga cewa ma'anan ba mai kyau ba ce ba a wasu wuraren dan ba ita ake nufi ba. To ‘yan uwa, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan akan wannan harafi na zalun insha Allahu ta'ala, sai haɗuwa ta gaba za mu ɗora akan wayannan haruffa 12 wanda Larabawa suke da su, ko dai mu ba mu da su gabaki ɗaya, ko kuma namu rabi da rabi ne. Insha Allahu ta'ala haɗuwa ta gaba bayani zai ci gaba. Muna fata Allah ya amfanar da mu ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا، أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، هو القرآن.